نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a darasinmu na littafin Alkaba'ir. Wannan shine kuma darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka, wallafar Sheikh Alhafiz Ibn Zahabi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu jira Annabi sallallahu alaihi shekara 748 hijiriya. Muna kuma cikin alkabiratul rabi'a, tarku sala. Alkabiratul rabi'a, tarku sala. Wancan darasi mun fara ba mu ƙara wannan babi ba, mun tsaya kan wa ruya wa rawa Imam Ahmad عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ترك صلاة المكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله عز وجل. Akan wannan muka tsaya ko za mu tashi kuma akan وروى البيهقي بإسناده رحمه الله تعالى أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله تعالى في الإسلام؟ فقال: الصلاة لوقتها، ومن ترك الصلاة فلا دين له، والصلاة عماد الدين. الإمام البيهقي رحمه الله تعالى ya rawaci wannan hadisi da wannan lafazi zuwa ga Umar bin Khattab, Allah ta'ala ƙara masa yadda, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, an tambaye shi kamar yadda wani mutum ya zo ya tambaye shi: ya Rasulallah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala fil Islam? Wani aiki ne bi soyuwa wajen Allah ta'ala a cikin musulunci? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: as-salatu li waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Wa man taraka as-salata fala dina lah, duk wanda ya bar sallah ta farilla bai da addini, wanda ya bar sallah bai da addini. Was-salatu imaduddin, ita kuma sallah ginshiki ce ta addini. Da wannan lafazin, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya faɗa, malamai sun raunana lafazin da cewa wasalatu imaduddin, sun raunana shi, amma hadisin yana da ma'ana kuma ingantacciya, kamar yadda zuwa wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ra'sul amri fil islam wa umuduhu as-salah. Al'amari wanda yake kololuwa a cikin lamarin nan namu shine musulunci, abinda kuma yake ginshiki a cikin addini shine musalla. Wanda yake ya ce shi musulmi ne amma kuma baya sallah, sai a ce to wani irin musulunci yake wannan? Kana musulmi amma baka sallah, kamar kai da kanka ma baka ma yarda da musuluncin nasa ba, tunda me baya sallah. Amma idan mutum yana sallah bai ce la ilaha illallah ba, sai a ga wannan mutumin fa yana sha'awar musulunci amma dai bai musulunta ba. Haka ba ne? Wannan mutum yana sha'awar musulunci tunda yana sallah amma dai bai musulunta, sai a ce to a bashi kalmar shahada ba ko zai musulunta. Abin da ke nuna mana kenan, ita sallah ko da ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amma ba ka yin sallah, kowa zai gane cewa musuluncin ka bai da fa'ida, musuluncin ka bai da amfani. Amma da za ka zo kana yin sallah baka faɗi kalmar shahada ba, mutane za su ce yana da sha'awar addini duk da ba musulmi ba ne. An fahimta? Akwai ɗan siyasa da ake tantamin musuluncinsa yanzu saboda ana ganin shi coci, kuma an gan shi a masallaci da aka zaɓe shi. Sai na ga wani yayi wani rubutu, Sai ce to ka san su wancan yankin, ina jin na yankin yan uwanmu Yarabawa ne. Sai ce ka san su wancan yankin kana iya samun wani musulmi a gida, wani kuma wanda ba musulmi ba. To shi ne ake tantama shin wai musulmin ne yanzu ko ba musulmin ba ne? An dai gan shi a masallaci ya yi sallah, kuma an gan shi a coci. Sai ɗaya ce ku bari ku gani ranar da za a rantsar da shi, da me za a rantsar da shi? In ka ga rantsar da shi da Ƙur'ani, to musulmi ne mai wasa da addininsa. Ya ce in ka ga rantsar da shi da Bible, to Kirista ne kawai, ya yi ma musulmai kara ne, ya je masallacin su saboda ɗan siyasa ne. Kun fahimta? Kaga an bar abin da ya buɗe ke yanzu ko? Ba ce mai musulmi ba, ba ce mai ba musulmi, duk da ko an gan shi a masallaci ya yi sallah. To ita sallah tana sa a rage zazzafar adawa a tsakanin mutum da ɗan uwansa saboda an ga kayi sallah. Malace walamma tu'ina Umar bin Khattab radiyallahu anhu qila lahu as-salatu ya amir al-mu'minin, qala na'am, ama innahu la hazza li ahadin fil islam adaa as-salah. Wa salla radiyallahu anhu wa jurhuhu yas'abu daman. Lokacin da aka soki Sayyidina Umar da wuka, aka soke shi wuka wadda aka yi madafi ta tsawon sati ɗaya, aka zo aka sauƙi Sayyidina Umar da ita a sallar magariba. Ya farfado daga suman da ya yi, sai a ce mai as-sala ya amirul mu'minin. Ga cikinsa ya riga da ya fashi, duk abin da ke cikin cikin zubewa yake yi, saboda ya sa mai wukar mai baki biyu ce, da nan gaba da nan baya duka ko ta ina baki ne. Da ya danna masa Sayyidina Umar a ciki, sai ya murɗa ta ta yadda ya jawo hanjin Sayyidina Umar da ita, wanda Allah ya tsine mai albarka, Abu Lu'lu'at al-Majusi, Allah ya tsine masa albarka. Sahabbai sun yi yunkurin abishi don a kama shi, amma sai dai sake kashe mutum tara. A ƙarshe kuma ya soke kansa da wukar, ya yi ƙuna bakin wake, saboda ya san in ya shiga hannu ba za a yi ƙyale shi ba. To amma sai na Umar ya cikin wannan yanayi, su sahabbai in ya farfaɗo zai ce ya amirul mu'minin sallah fa. Sai ya faɗi wannan magana mai kyau, ya ce na'am, haka yake, ya kamata in sallah, amma innahu la hadha li ahadin fil islam adaa salat. Wallahi na rantsuwa da Allah, bai da rabo a musulunci duk mutumin da ya tozarta sallah. Duk wanda ya tozarta sallah tabbas kan bai da rabo a musulunci. Da aka sai ya tashi wa salla, yayi sallah, wa jurhuhu yas'abu daman, amma ga kuma wannan ciwon nasa yana kwaran yadda jini, yana zuba jini, amma duk da haka kuma sallar yake. A daidai wannan gaban ne malaman fiqh suka ɗauki ka'idar cewa shin jinin ɗan adam yana hana sallah, musamman mutumin da yake wata ɗiwa ko yana da wani ciwo mai zubar da jini ko yana zubar da ɗiwa a jikinsa, shin wannan zai hana yi sallah ko ba zai hana yi sallah ba? Wasu suka ce ai wannan abun ƙazanta ce, ba za a yi sallah da ƙazanta ba. Malaman da suka ce zai yi sallah a haka suka ce hujjar su jinin ɗan adam ba najasa ba ne, zabun Sayyidina Umar an soke shi kuma gashi jinin yana zuba jikinsa, amma kuma haka yake sallah. Sannan ga sahabin da aka harba yana sallah a matsayin mai gadi, aka harbe shi da kibiya, jini na zuba amma bai yanke sallar ba, bai yanke sallarsa ba. Da haka dai malamai kaga sun sake fitar da wani hukunci ƙarƙashin wannan kisar cewa jini baya hana a zubar jini a jikin ɗan adam in na ciwo ne baya sa a ce babu sallarsa, sai idan zuban jini ne na mace wanda take zubar da jini a jikinta, to shi ne za a iya cewa ba ta da sallah idan haiba ce. Idan kuma istihaba ce ta ki tsayawa gaba ɗaya, to za ta samu hukunci kamar musalsalil baul, mutumin da yake yin fitsari an yi an yi a tare ya ƙi ruwa saboda shekaru ko rashin lafiya, to wannan zai sallah ba matsala, sai ya ci ya yi arwala sai ya zo ya ci gaba da sallarsa, ko da ko yana yoyon fitsarin ba matsala. Da shi da mutum mai yawan basir, yana sallah yana warware arwalarsa, yana sallah arwalarsa na warwarewa, to.
Ba zai yi arwala ɗaya ya yi sallah biyu da ita ba, sai dai ya sake wata arwalar in zai sake wata sallah, amma wannan lalura ce ta kama shi, haka zai yi ta. Wa qala Abdullahi bin Shaqiq, Abdullahi bin Shaqiq at-Tabi'i, Allah ƙara masa yadda da rahama, ya ce kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayr salah. Yace sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su gushe ba suna kallon cewa babu abin da mutum zai bari a musulunci a mai hukuncin kafirci kai tsaye sai sallah. Abinda sahabbai ke gani, in ka bar shi sunanka kafiri kai tsaye, ba komai ba ne sai mai sallah, saboda muhimmancinta. Sallah tana da kima, tana da daraja, domin tana da matsalolin da idan baka yin ta za su haifar maka. Duk wanda baya sallah, duk wanda baya sallah ba a karɓar shaidarsa, saboda shaida adali ake karɓa. Wanda kuma baya sallah ba zai taɓa zama adali ba. Sannan wanda baya sallah ba za a ba shi aure ba, ba za a ba shi aure ba. Haramun ne musulma ta aure wanda ba musulmi ba. Bal ma malamai na kallon da a ce kai ba musulmi ne, ita ba musulma ba ce, kuna da aure, to sai ya zama ita ta musulunta, kai baka musulunta ba, za a ci gaba da tafiya haka ne? Kana arne, ita tana musulma? Sai malamai suka ce ba zai yi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Kafiri bai da iko akan mumini ya zama yana jagorantar mumina. Dole a warware wannan auren, dole a warware shi. To idan aka warware auren, sai ya zama shi ya ƙi musulunta har ta gama idda, to wannan ko ya musulunta daga baya sai dai a sake sabon ɗaurin aure. In ya musulunta daga baya sai dai a sake sabon ɗaurin aure, saboda yanzu ya musulunta kuma ta gama waccan iddar. Amma da za a raba su kafin ta gama idda, kaga tana da ƙarƙashin me? Kulawar aurensa. Sai ya ce to na musulunta, sai a ce to shi kenan, ɗauki matarka ku je ku ci gaba da mu'amalar ku. Haka malamai suka ce da za a ce yanzu an ɗaura ma mutum aure da mace, ana gama ɗaura aure sai ya ridda, ya bar addini, to idan bai tare da ita ba za a raba auren, saboda aure tsakanin musulma da murtad ba zai yi ba, ba zai yi ba. Dole za a raba auren saboda ya yi ridda shi mijin. Bal ma suna kallon ita ma mata in ta yi ridda a raba auren, saboda yanzu ta ba ahalin kitabi ba ce, majushiya ce, ta yi ridda, babu aure tsakanin kai da ita, babu. Wanda ni ba na ganin ba akwai ahalin kitabi yanzu a bayan ƙasa. Don waye ahalin kitabi? Waye ya rage ahalin kitabi? Duk wani kirista nan musulmi ya kamata ya zama, ya ƙi zama musulmi. Ya kamata ya zama musulmi ne, ya ƙi zama musulmi. To wani littafi ne kuma za ka yi imani shi bayan Alƙur'ani? Babu. Allah shiri da mu. Wasu ila Aliyu radiyallahu anhu an imra'atin la tusalli faqala man lam yusalli fa huwa kafir. An tambayi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu dangane ga matar da ba ta sallah, yaya matsayin mu da ita? Sai ce duk wanda baya sallah kafiri ne, duk wanda baya sallah kafiri ne. Ya gabata mun karanta hadisi bainana wa bainahum as-salah aw bainal abd wal kufr tarku as-salah. Tsakanin a ce maka musulmi da a ce ma ba musulmi ba shine ka bar sallah. Kana barin sallah ka tashi daga sunan musulmi ka koma sunan wani abu wanda yake ba musulmi ba. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah kara masa yadda ya ce, man lam yusalli fala dina la, duk wanda baya sallah baya da addini, duk wanda baya sallah baya da addini, saboda addinin shine sallah. As-salatu imaduddin, kamar da malaman fiqh suke cewa, Faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man khadamaha faqad khadama ad-din. Sallah ita ce ginshikin addini. Duk wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, duk wanda ya rusa ta ya rusa addini. Sallah ita ce mutuncinka, kar ka yi wasa da ita, kar kuma a same ka baka yin ta. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas da shi da mahaifinsa, Allah ƙara musu yadda, ya ce: man taraka salah wahidatan muta'ammidan laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Duk wanda ya bar sallah da gangan, ya ƙi yin sallah da gangan, to wannan mutum zai haɗa Ubangiji subhanahu wataala gobe alƙiyama yana mai fushi da shi. Duk wanda ya bar sallah ka ƙinta da gangan, to wannan zai haɗa Allah ta'ala gobe alƙiyama yana mai fushi da shi. Bal malamai suna da saɓani akan mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce, ya ƙinta baya da uzuri. Wannan za a nemi ya dawo da sallar ko ba zai dawo da sallar? Sallah ce ka ƙinta da gangan har lokacin ta ya wuce, kwanaki suka tafi, to za a ce ka dawo kai sallar nan ko ba za a nemi ka dawo kai sallar nan ba? Ha? In ka yi ta lokacin ta ya wuce, tunda ba mantuwa kai ba, za a karɓa ko ba za a karɓa? In kai ba za a karɓa ba, ba za a karɓa. In kai ba za a karɓa ba, kuma dole sai ka yi, dole sai ka yi, amma kuma za ka yi babu ladar, kuma dole sai ka yi ta. Domin malamai na cewa wanda aka ce ya yi sallah ya ƙi yin sallah, ya jinkirta ta, ya ƙinta kan lokacinta, to wannan tamkar yana wasa da damar da aka bashi ne ta ya tsaya ya yi abin da za a karɓa yanzu, sai ƙi. To yayin da ka zo kai da ruku'u da sujada da kabbara harama da sallama, duk ba za a karɓa ba. Misali, malami ne da yake karanta da ɗalibai a jami'a, ya yi lecture, ya yi assignment, ya yi test, duk shirin mai rage yanzu? Jarabawa. Sai aka ce ga timetable ɗin jarabawa, kana jarabawa guda biyar. Za ka yi wannan jarabawar ranar Litinin ƙarfe 9 na safe, za ka yi wannan ranar Talata ƙarfe 1 na rana, wannan za ka yi ta rana kaza, wannan za ka yi ta rana kaza. Ana kafa timetable, ka san lokacin ba ka sani ba. Abokanka kun waye gari da su akan Allah kai mu gobe za a je a yi jarabawa. Ka yi karatu, ka yi karatu, Allah ya waye gari abokanka kowa je shiga aji ƙarfe 9 ya yi jarabawa, 11 an fito jarabawa, lokacin ta ya ƙare. Sai kai kuma ga kanan ka taho bakin aji, sai ka ce, "Malam, a bani takarda zan yi jarabawa." Ce, "Wace jarabawar kuma?" Ce, "Wannan da aka yi yanzu." Ce, "Dalilin me?" Ce, "Ban shigo ba ne, yanzu na zo a bani in yi." "Baka san lokacin da aka ce ya jarabawa ba ne?" Ya ce, "Na sani." "Ƙarfe nawa?" 9. "Kuma baka zo din ba?" Ya ce, "Ban zo ba." "Wani uzuri yana ka zuwa?" Ce, "Ba wani uzuri, kawai ban ga damar zuwa ba ne." "Ba ga damar zuwa ba?" Ya ce, "Kana da hankali kuwa?" Ya ce, "Yana da hankali." "Ko ba bacci kai?" Ce, "Ba wani bacci malam, kawai yanzu na ga damar zuwa ne." Ya ce, "You are very stupid, inda baka da hankali, baka da hankali." In ma wani malami na gefe ya ce mai, "Ka je, yaron nan ɗare na hankali, ya san lokacin, kuma yanzu ya zo, kuma a bashi yanzu."
Ta ko babanka ne shugaban jami'a ne, ya kamata ka kiyaye lokaci, ya kamata ka kiyaye. An yadda yanzu kana da ilimin, ba ka da shi, ba jahilci ba ne hana ka zuwa. Ka sani ka ƙi zuwa, ga lokacin da ka ƙi. To idan ka ga an fitar da sakamakon jarabawa an dankara maka zero, fala talumanna illa nafsak. Saboda akwai attendance da ake ma kowace jarabawa. Wane ya zo ya yi rubuta jarabawa, to rubuta sunanka, dan kar ka zo ka ce mana ka yi jarabawa nan gaba a ce a ɗauko attendance ba ga booklet ɗinka ba, a ga babu sunanka can, kuma ka nace cewa ka yi jarabawa, sai a ce ƙarya kake da an baka yi ta ba. To inda za ka je ka ɗauko booklet ka zauna ka ta rubuta amsar da ake tambaya a cikin jarabawa da baka yi ba ɗazu, ka ba malamin, zai karɓa? Ko ka ba shi jefar da ita zai yi, saboda babu sunanka mai a attendance. To haka sallah take. Ka san lokacin sallah ka ƙi, yayin da ka zo yi sai Allah ta'ala ce ku tambaye shi, shin bai san lokacin da bane? Ka sani, da gangan ka ƙi zuwa kawai, so kake kuma ka yi a karɓa, to ba za a karɓa ba. Taragonka na salloli ya zuce gobe alƙiyama, haka za ga wannan taragon ya wuce empty, babu komai a cikinsa. Da haka ko kai ba za a karɓa ba, ko kai ba za a karɓa ba, saboda ba ka yi sallah a lokacin da aka ce kai tafi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Kowace sallah tana lokacin ta, to ba ka yi ba. Abinda malamai suka ce kawai kai ta yawan nafilfili, kai ta zabga nafila, wala Allah ladadakin nafila da kake da su su zama masu nauyi a gobe alƙiyama da za su iya sa watakila Allah ta'ala ya tausaya maka. Kamar mutumin da ya sha azumi ne da gangan a watan Ramadan, baka da wani nassi kai tsaye da zaka ci da zai ce ma ga abin da aka ce ya rama, ya karya azuminsa da gangan, a ce ya je ya sake azumi ko ga hukubarsa, baka da wannan nassi. Amma kai ka san wannan abin da kai na karya azumi da gangan babban laifi ne a wajen Allah subhanahu wataala, ko da ba a gaya ma hukubar ka ba a duniya. To me zai iya kwatar ka? Shine yawan nafilfili na azumi. Wataƙila in ka je lahira Allah ya kalli wannan ladadakin ya maka afuwa ko kuma ya sassarta maka uquba saboda kana da ladar. Allah shi da mu. Da haka man taraka sala wahidatan muta'ammidan laqiya Allah wa alaihi ghadban wa huwa alaihi ghadban, zai hadda Allah ta'ala gobe alqiyama yana mai fushi da shi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man laqiya Allah wa huwa mudayyi'un lis-salati lam ya'ba Allah bi shay'in min hasanatihi, ay ma yaf'al wa ma yasna'u bi hasanatihi idha kana mudayyi'an lis-salat. Wa qala Ibn Hazm: la dhanba ba'da ash-shirk a'zamu min ta'khir as-salati an waqtiha wa qatl al-mu'min bighayri haqq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka faɗa a hadisin da suka kawo mai ma'ana mai kyau, cewa duk wanda ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala yana mai wasa da sallah, yana mai lalata hukunce-hukuncen sallarsa, to Allah ta'ala ba zai yi komai da sauran kyawun ayyukansa gobe alƙiyama ba. Mutumin da yake wasa da sallah amma yana ciyar da mutane da azumi, kaga aikin lada yake yi. Yana wasa da sallah yana ɗaukar nauyin marayu. Yana wasa da sallah amma yana aurar da zawarawa. Yana wasa da sallah yana yin kaza na alkhairi, na kaza na alkhairi. To in ya zo lahira Allah ta'ala ba zai kalli waɗannan kyawun ayyukan nasa ba ma dama sallarsa ba ta da kyau. Sai Allah ta'ala ce, me za a yi da kyawun ayyukanka bayan ka ɓata jigon gaba ɗaya? Menene jigon aikin? Ta ce sallah. Ibn Hazm al-Andalus yake cewa la zamba ba'da shirk a'zamu min ta'khir as-salah. Babu laifin da ya kai girma wajen Allah subhanahu wa ta'ala bayan shirka irin mutum ya jinkirta sallah akan lokacinta. Ka jinkirta sallah akan lokacinta, babu laifin da ya kai wannan bayan shirka. Wa qatl mu'min bi ghairi haqq, sannan kuma kashe ran mumini Ba tare da haƙƙi ba, ka kashe rai ba da haƙƙi ba, ka jinkirta sallah a kan lokacinta, to babu laifin da ya kai wannan in ban da shirka, babu. Da haka yan kasuwa da ake ta hada-hada da cinikayya, ba za a yi sallah ba sai dai a zo a yi ta gameji sallar Fulani. Haka ma'aikata gwamnati, a zo ka ga lokacin sallah ya yi, mutum ba zai fitowa daga ofis ba, wai aiki ya masa yawa. Wannan kana halakar da rayuwarka ne gaba ɗayanta. Abin da ka zo yi duniya shine ka gina lahira, dan shi ka zo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci mutum da aljani ba sai dan me? Su bauta mina. Bauta Allah ya turo kai duniya, ba tara dukiya ba, ba tara dukiya. Allah ya sauke mana. Wa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, yana cewa man taraka as-salah faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah, haƙiƙa ya kafirta. Wa qala Ayyub as-Sakhtiyani mislu dhalik. Ayyub as-Sakhtiyani, Allah ƙara masa rahama, shi ma ya faɗe ni wannan makamanciyar magana: man taraka salah faqad kafara. Wa qala Aun bin Abdullah, Aun ibn Abdullah, Allah ƙara masa yadda, ya ce innal abda idza udkhila qabrahu su'ila an salah, idza adkhala qabrahu su'ila an salah. Idan bawa ya shiga kabarinsa, ma'ana idan mutum ya mutu, aka tona rami, aka ɗebe ƙasar da ke ciki, aka sanya ka ciki, aka biyo ka da itace ko da tukunya ko da katako, ko aka dama da ƙasar haka nan, a yayin da kake tsirara da ya kai sai likafaninka, yayin da duk mukamin da kake da shi na duniya yanzu kun yi sallama da shi, duk gata da kake ta duniya yanzu kun rabu da ita, duk abin da ya mai da kai busy ya hana ka tsayawa bautar Allah a nan duniya da kyau, to yanzu kun yi sallama da wani abu. Daga kai sai kai a cikin kabarin, daga kai sai kai. Duk saurin da kake yi ka je ka yi aiki da ya hana ka sallah, yanzu saurin ya ƙare. Duk tsoron wanda kake ji, ka ji tsoronsa cewa idan ka bar aikinsa ka je sallah zai zo ma faɗa, yanzu faɗan ya ƙare, kun rabu da shi. Daga kai sai kai a cikin kabari. To kana shiga kabarin nan, innal abda iza adkhala qabrahu, idan bawa ya shiga kabarinsa, su'ila an salat, sai a tada shi a ce tashi zaune, tashi. Yana tashi sai a fara mai tambaya kan me? As-sala, sallah za a fara tambaya kanta. Yaya kai sallah? Ya ka tsare wajibanta? Ya ka tsare mustahabbanta? Ya ka tsare sunnoninta? Duka wannan abubuwan za mu fara tambaya kansu. Ka yi saboda Allah ko ba saboda Allah kai ba? Sallah tana da masail da suke da alaƙa da ita, kamar da al'imam al'aidarusi yake faɗa. An zo yi ma wasu tambaya dangane ga ya za su zama limamai, ce to mas'ala nawa ka sani a sallah? Mas'ala nawa ka sani a sallah? Yace wanda bai san mas'ala sama da 10,000 ba a sallah, ai bai da sallah. Wallahi mala, wanda bai san mas'ala sama da 10,000 ba, ina zai sallah? A Sheikh Abdulaziz ibn Marzuq at-Tarifi a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan kisa. Da haka sallah tana da abubuwa masu tarin yawa da suke da alaka da ita. Ba wai ka zo ka ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, assalamu alaikum, shikenan ka sauke wajibcin sallah ba. A'a, akwai abubuwan da suke da alaka da sallah. La salata liman la khushu'a la, sallah ga wanda baya da khushu'i. Kana cewa Allahu akbar, To ya zama yanzu hamminka da tunaninka ya tashi ga kowa, ya koma gawa zuwa ga Allah. Kana cewa Allahu akbar, to sallar da za a ce ma kayi ta an karɓa ita ce wadda yanzu baka da tunanin komai sai wannan sallar. Baka tunanin abinci, baka tunanin matsalolin rayuwa, baka tunanin na gama sallah yanzu ina zani. A sallar kake yi. Kar ku manta ba, daga cikin magabata akwai wanda fa za a yanke mafarci abin nan yatsan kafansa, amma idan aka zo yanke mai ihu yake yana kuka, wayyo Allah, wayyo Allah, za su yanke ni. Matarsa ta ce ku yale shi, ba dai kafa ta zama dole sai an yanke ba, ta zama dole, ce ku bashi, za ku yanke mai kafarsa bai sani ba. Yaushe za a yanke mai kafa bai sani ba? Ce mutumin da baya iya bacci, ce ku bashi, idan ya kabbarta sallah wallahi za ku yanke ta bai san kun yanke ba. Yana kabbarta sallah za ku yanke mai kafa bai sani ba. Kuma haka akai, haka abin yake. Saboda me? Khushu'in ne a gabansu, babu tunanin duniya a gabansu, al'amarin Allah shine gabansu yayin da suka ce Allahu akbar. Babu duniya da tunaninta. To ne ita ce sallar da ake tsammanin ka yi Allah ta'ala ya karɓe ta. To kana shiga kabari ita za a fara tambayar ka akwai khushu'i a ciki ko babu. Kamar yadda aka yi da labarin amarya da za a wuce da ita, za a wuce da amarya da kiɗe-kiɗe irin na da, da waƙe-waƙe da ake yanzu a kai amarya. Ana jira a wuce da amarya har aka kabbarta sallah. Sai da aka gama sallah sai liman ya ce masu amaryan nan ba su wuce ba. Sai wani mamu ya ce ai sun wuce mana, yaushe ce baka ji muna sallah suka wuce ba da kaɗe kaɗan su? Ya ce yanzu kai muna sallah ka ji wuce wasu? Ya ce na ji wuce wasu. Tashi ka sake sallah, baka da sallah. Sai ta sake sallah, baka da sallah. In dai har za a zo a wuce da kiɗe-kiɗe, ka ji kiɗe-kiɗen kuma kana sallah, ai wallahi baka da sallah, sai ka sake ta, baka da sallah. Mu da ku ba yanzu ba. Ya ce ina sallah ina ji suna cewa kaza, ina sallah na ji su suna cewa kaza, suna cewa kaza. Labari yake amma yana sallah yana ji. Allah Allah ma yake ya gama sallar shi ba sa musu baki. Allah ya sauke. Sai ce awwalu shay'in yus'alu an, farkon abin da za a tambayi bawa in ya shiga kabari ita ce sallah. Fa in jazat lahu nazara fi ma duna zalika min amalihi. Idan sallar ta yi kyau, idan sallar ta karɓu, to wani ya bashi lasisin da za a sake kallon sauran ayyukansa. Sai a kalli azuminsa, a kalli aikin hajjinsa, a kalli zakkarsa, a kalli a kalli a kalli ababen da ya aikata na alkhairi da yawa. Saboda yanzu ya samu ajin farko da ya tsallake shi, shine ya iya sallah. Yanzu ya kalli sauran ayyukan nasa. Wa in lam tajiz lahu lam yunzar fi shay'in min amalihi ba'd. Idan sallar ta ɓaci, sallar ta lalace, bata haura sikelin da za a kalle ta ba, to yanzu ko bai samu lasisin da za a kalli sauran ayyukansa ba, bai samu lasisin da za a kalli sauran ayyukan sallah ba, saboda sallar ta ɓaci. Da haka dole ka tsaya ka kiyaye ababen da za su sa maka natsuwa a cikin sallarka. Ku duba hadisin Imam Bukhari da waninsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sallah sai aka ba shi wata alkyabba mai kyau wanda in ya zo sallah yana sata. To ga ado da aiki raba-raba a jikinta.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah sai adon ya dinga jan hankalinsa, ya dinga kallon aikin rigar saboda ta yi kyau. Yana gama sallah sai cire ta, ya nade ta, ya ce ku kai ma wanda ya bani rigar nan, ku ce ya bani ambijaniya, ma'ana ya bani yar ambijan wadda ba ta da ado irin wannan, ba ta da kwalliya irin wannan, da za ta ɗauke min hankali a cikin sallah. Fa innaha alhalat, ya ce manzo Allah sai ce domin tana fisgata a cikin sallah. Ya ce a mayar masa da kayansa, a mayar mai, saboda tana jan hankalin Annabi sallallahu alaihi cikin sallah. Ka duba tare da cewa kuma umarni aka yi, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, in ka tashi sallah cewa kai tsafta, kar kai kazanta. Amma dubin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan tana jan hankalinsa a sallah. To yau aka yi sallah kana cewa Allahu akbar, wani saurayi ne a gabanka da rigarsa ta yan bol da sunan dan bol a bayansa. Kana Allahu akbar, rigarsa drawing da zane-zane, kana sallah kana kallon wannan abu. Shi yasa malamai suka ce duk abin da zai ja maka zukhrufa, ma'ana irin ƙawata masallacin nan da ake yi, a dinga sa ado da kwalliya da waye a masallaci, suka ce bid'a ne daga cikin ginin masallaci, kar a yi. Saboda me? Kana Allahu akbar kana kallon wutar masallacin, a ta nan mai kore da bulu da fari da menene duk masu kyau. Kana Allahu akbar kana kallon kwalliyar kafin da sauransu. Kana Allahu akbar kana kallon gilas a gabanka a cikin sallah. Sai suka ce kullu hadha yulhika an sala, ma'ana na fisgarka a cikin sallarka. To ka kauce ma wannan abu, ka tsaya kuma ka daina kalle kalle a sallah. In ka ce Allahu akbar, to inda idanunka suke shine mawdu'us sujud, inda za ka yi sujada, sa idanunka a wajen, don ya zama mai idanunka sun daina kallace-kallacen abin da zai bata maka khushu'inka a cikin sallarka. Sannan sallah ba ta yi wa sai tsalki. Wala salata liman la taharata la aw la tuhura la, babu sallah ga wanda ba shi da tsalki. Masail da zaka fuskanta cikin sallah dan a ce ma sallan nan ta fa hausu kenan da za a karɓe ta a lahira, sai fa kai kana yi. Ba fa ƙaramin aiki ba ne, ba fa kawai mas'ala bace ta cewa mu ganka a masallaci kana sallah saboda kar ka zo neman aure mu ki baka, kar ka mutu mu ki maka sallah. Ba shine da damuwarka ba, ka mutu a ce ba za a ma sallah ba saboda ba ma ganin ka a masallaci. Ha? Da aka bari ka zo kai sallah kai ma ka bubbuga ta, yar faki ba yawa sai lada. Wannan ba daidai ba ne. Kada musulmi ya taɓa yadda a same shi a babin sallah yana da ƙaranci. Idan farilla ba ta samu, ina babin labarin kuma ƙiyamun laili? Ina labarin ƙiyamun laili ta kuma wanda ta wani ihsani ce. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Haka Allah ta'ala ya ce hadithul qudus. Abinda Allah ta'ala ya fi ƙauna a wajenka shine abin da ya farlanta maka. To farillar bata samu ba, yaya labarin nafila? Ya labarin nafila? Saboda farilla da nafila tamkar mutumin da ita farilla wajiba ce, nafila kuma menene? Ihsani. Kamar ka je da naira 1,500 ne yanzu ka ce a bani kwanon shinkafa, sai ka bayar. Wajibci a nan shine ka ba da 1,500, wajibci na biyu shine a baka kwanon shinkafa, ba haka ba ne? To sai ka ba da 1,500, sai aka baka awo, sai aka sake ɗebo kuma wani abu kamar kamfatowa aka yi haka a cikin kwanon, aka ce to ga wannan an ƙara ma, eh kwastama, ai kai kwastama ne, sai a ƙara maka. Shin wannan da aka zuba maka yanzu haƙƙinka ne? Eh, menene dalilin wannan? Me sunansa? Ihsani. Me matsayin wannan ihsanin? Dan ya ja hankalinka domin ka dawo gobe ka ci gaba da hulɗa da ni. To sallah wajiba ce, nafila kuma ihsani ne kai ma Allah, domin Allah ya kalle ka da idanun rahama, ya tausaya ma, ya gane kai fa mai son ibada ne gare shi.
To baka yi wajibin ba. An baka 1,500, baka ba da kwanon shinkafar ba, ko ka ɗauko kwano mai daddazaggen gindi ka bayar da kwanon da bai cika ba, yaushe za da wajen kakar makallau? Baka gama abin da ke wajibi ba, balle ka ba da gyara. Duk da wani gyaran da zai baka na munafurci ne, ya daddake kwanon ne, bai baka abin da ke haƙƙinka ba, da haka shi karan kansa gyaran ma bai cika abin da ke haƙƙin ba. Zalunci ne ƙarara. Muna yara muna ganin wannan abin a kasuwa, babban kwano da ƙaramin kwano a cikinsa. Wallahi na ga wannan abubuwan da idanu a kasuwa, ana auna omo, sai an ɗauko kwanon, kaga an cika kwano, amma in aka tashi kwanon yana kife, in an tashi ɗebowa ɗin ashe akwai ƙarami a ciki wanda shi zai doro ne, ya yi doron zabuwa, sai a juyo shi kawai da an tashi za a kamfato can ciki kwakwararre ne, babu komai. Wannan ƙaramin kwanon ya rufe, roba ce za gani ta rufe wannan cikin kamar wajen kwata na wannan kwanon. Sai ga kawai an tara maka omo, ana zuba shi a cikin ledar, sai ga ya kama kwanon nasa da robar, ya fusgo su, ya dawo da shi a kife, kai baka san menene wajen ba. Sai ya ɗauko kuma wani kwanon a gefe, sai ya ɗebo maka kwastoma, sai ya ƙara ma, sai ya buɗe ledar, kaga kamar za a ɗebe, sai zuƙo iska yadda ta zama cewa ta cika da iska, sai ya ɗaure maka. Wallahi da idana na ga wannan abun wajen shekaru da yawa, tun muna yara kafin mu zama tsofaffi muke ganin wannan abu. Cuta a wajen mutane. To bai gama wajibin bai shi bari nafila za ta zo masa. To haka a babin sallah, sai ka san hukunce hukuncenta, sannan Allah ta'ala zai iya karɓar sauran abubuwan da kai a matsayin kyawawan ayyuka za a karɓa a gobe alƙiyama. Allah ka ba mu ikon ganin kyawawan sun tafi. To sai malam ya ce, wa qala alaihi salatu wassalam, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da yake da rauni a sanadinsa, amma ma'anar za mu iya fuskantar ta a cikin abin da za mu karanta. Iza salla al-abdu salata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai idan bawa yayi sallah fi awwal al-waqt, a farkon lokacinta, sa'idat ila sama, sai ta hau sama. Kana gama sallah, sallah za ta yi sama. Walaha nurun, tana tare da wani haske a tare da ita, hatta tantahi ila al'arshin, har ta kai zuwa ga al'arshin Ubangiji. Fatastaghfir li sahibaha, ta dinga nema wa ma'aboci sallan nan gafara saboda yayi ta kan lokaci. Tana cewa Allahumma ghfir li fulan, Allah ka yafe ma wani dan wani, yayi sallah akan lokaci, Allah ka gafarta masa. Ila yawmil qiyama, har zuwa ga ranar tashi alƙiyama, sallan nan za ta dinga roƙa maka gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah gafarta mu wani dan wani ya cika sallah. Wa taqulu, tana cewa hafizaka Allah kama hafaztani, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka kamar yanda ni ma ka tsare ni, ka kiyaye ni akan lokaci. Fa idan ta'at ila sama, mun tsallake ko? Wa idza salla al-abd salatan fi ghairi waqtiha, idan bawa yayi sallah ba akan lokacinta ba, sa'idat ila sama, za ta tashi ta yi tsalle zuwa sama, wa alaiha zulma, a tare da ita akwai wani duhu. Fa idan ta'at ila sama, tana kaiwa zuwa ga sama, talafa kama yalfu thawb al-khalq, sai a cukuikuye ta kamar yadda ake cukuikuye tsumma, kamar haka a cukuikuye ta, a jeho ta duniya, ta dawo zuwa ga wanda ya yi. Wa yadrib biha wajhu sahibiha, a daki fuskar wanda ya yi sallan nan, ma'ana a jeho mai kayansa a fuskarsa saboda ya yi ta a ƙuntataccen lokaci, a ƙwararren lokaci, bai yi ta a kan lokacinta ba. Wa taqulu, tana mai ce masa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah tozarta ka, Allah ya wulaƙanta ka kamar yadda ka tozarta da ni ko kamar yadda ka wulakantar da ni. Ba a karɓi wani sallar ba saboda baka yi ta akan lokacinta ba. Allah ya tsare mai kiyaye mu.
Hadisi na da rauni, amma dai mun faɗi ma'anar irinsa cewa wanda ya sallah kan lokaci Allah ya karɓa, wanda kuma ya bari lokaci ya tafi gaba ɗaya, to ko ya yi Allah ba zai karɓa ba. Ko ya yi sallar Allah ba zai karɓi sallar ba, saboda bai yi ta a kan lokacin da aka ce yi ta ba. Kamar yadda muka gamsu da cewa jarabawa da ɗalibi ya yi a makare an ƙi karɓarta, to haka wannan sallar ma ba za a karɓe ta ba. وروى أبو داود في سننه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يقبل الله منهم صلاتهم: من تقدم قوما وهم له كارهون، ورجل أتى الصلاة دبارا، ورجل استعبد محرره، والدبار أن يأتيها بعد أن تفوته. حديث أبو داود السجستاني رحمه الله تعالى أتشكل littafinsa sunan. Haka Ibn Majah ma ya rawaito wani hadisi shi ma a cikin sunan ɗinsa. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku la yaqbalu Allahu minhum salata, Allah ta'ala baya karɓar sallar mutane uku. Man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, duk limamin da ya ma mutane sallah alhalin ba su yi da shi ba, irin masu bala'in san limancin nan, ana gama arwala kawai ya shiga gaba, shi a dole liman ya jefa da carbi a gaba, ku biyo kawai ni ne liman. Mutane ba sa son sallar ka, ka nace sai ka musu limanci, to in kai sallah Allah ba zai karɓa ba. Kai dan anace ne, dole sai ka yi limanci, to in kai Allah ba zai karɓi sallar ka ba, Allah baya so. Limamin da ya sallar da mamun da suka yi dabba su da sallah, saboda ba sa so, domin duk abin da baya cika sai wajibci baya cika sai da shi. To kai ma da kai ma ka san baka da sallah. Kamar limamin da ya sallah ne baya da tsarki, kuma ka san baya da tsarki ka bi shi, babu sallah. Amma inda liman zai zo ya zama bai da tsarki, bai sani ba, kuma ba ku sani ba, mantawa yi, sai da aka gama sallah kowa ya watse, sannan shi sai ya tuna cewa faɗa zuba ya da tsarki, sai ya sake tsarki ya zo ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Wanda suke masallacin suka ce to malam kuma ya dai ba yanzu muka yi sallah da kai ba? Ya ce eh, manta ne, ashe ban da tsarki, yanzu ne na zo ne sallah, na yi sallah ba tsarki, shine na tuna yanzu zan sake sallah. To duk wanda ya ji wannan magana sai ya sake sallah, dan ta shafe su, sun san an yi sallah babu mai ba tsarki. Wanda kuma ya yi calo ya tafi, Allah ta'ala ya karɓa, afallahu amma salama. Idan aka je a gaya mai kuma sai ya sake sallah shi. Eh, ƙwarai da gaske sai ya sake, tunda an gaya mai cewa babu tsarki kuka yi sallah, sai ya sake. Haka nan wa rajulun ata salata dabaran, duk wanda ya zo ya sallah bayan lokacin ta ya gushi, lokacin sallah ya ƙare, sannan ka zo kai sallar, shi ma Allah ba zai karɓa ba. Wa rajulun ista'bada muharrarahu, da mutumin da ya ɗauko ɗa ya ce bawa ne, mai da shi bawa ƙarfi da yaji, ya je sai da shi a matsayin bawa, shi ma in yi sallah Allah ba zai karɓe ta ba. Saboda wannan mutumin ya yi mugu ne, azzalimi ne, kamar da ɗaya koma bawa ka sai da shi. To wanda ya wannan abin shi ma Allah ta'ala ba zai karɓi sallarsa ba. Ya ce wadda ba an yi atiha ba'da an tafuta, abinda ake nufi da an yi ati salata dabara, ma'ana ya zo da sallah bayan lokacinta ya tafi gaba ɗaya. To wanda shi ma wannan baya a karɓa sallarsa. Allahumma ka kalli dai mazhabar da Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yake, idan mutum ya zo yanzu bai samu sallar magariba ba, sai ya shigo za mu yi sallar isha'i, to zai bi mu sallah ne mu yi isha'i tare da shi saboda yanzu lokacinta ne, ko ba shi zai fara biya? To mazahib wasu na kallon ya tsaya ya fara yin wanda ake bin sa bashi sannan yayi wannan. Imam Shafi ya ce a ko kusa, ku karanta a cikin littafin al'um a mujalladi na 2 kitabu sala, sai ce a'a, shi ba magana bashi ake ba yanzu, yanzu ƙarin bashi kake nema ma kanka fa, Ka biya wadda take haliyan tukunna yanzu, ka je ka ci gaba da jin bashin da yake kanka. Amma yanzu wadda ake ciki yanzu ita za ka fara yi, saboda kowace sallah tana da lokacinta. To yanzu wani lokacinta ya zo, waccan tana na matsayin bashi, tunda uzuri ne hana kayinta, to ta tafi a matsayin uzuri. Sai aka to ya za ka fara yin magariba, ya za ka fara yin isha'i ba ka yi magariba ba? Sai ce babu wanda ya sharɗanta maka bin tartibi a sallah. Ya ce ka yi isha'in tukuna yanzu, ita ce wajibi, ka dawo ka biya magaribar daga baya. Ya kun yadda? Wanda shi ne mazhabar Shafi'iyya, cewa ka yi isha'in da masu yin isha'in yanzu ka zo ka sami za su jam'i, to ka bi su, daga baya sai ka yi magaribar. Wannan shi ne ra'ayinsa. Waja anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya zo daga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man jama'a baina salatayn min ghairi uzr faqad ata baban aziman min abwabil kaba'ir. Duk wanda ya zo da sallah biyu a lokaci ɗaya, ma'ana ya haɗa sallar azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha'i ba tare da uzuri ba, to wannan ya zo da babban laifi a cikin babin kaba'ir. Ya zo da babban laifi a cikin babin kaba'ir. Shi hadisin yana da rauni, saboda hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal sun fitar da hadisai wanda sun ci karo da wannan hadisi. A cikin Kitabus Salah, Imam Muslim ya kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi sallar azhar da la'asar min ghairi uzrin wala min ghairi matarin wala khawfin. Manzo Allah sallallahu alaihi ya hada sallah ta azhar da la'asar babu tsoro, ma'ana ba halin tsoro, ba yaƙi ake ba, tafiya ake ba, ko ba ruwan sama ake ba. Duk da Imamun Nawawi ya ta ƙoƙarin ya kawo tawilat da za su nuna mubarrir akan cewa ba wai kawai da gangan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar ba. Ita ta iya yiwuwa wasu baƙi ne suka bijiro masa, baƙi sun zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba za a iya jinkirta sallah ba, ba za a iya jinkirtar da wancan bayanin ba, aka gaggauta sallah a wannan lokacin. Sai ce fa nas'al Allah at-tawfiq wal i'anata innahu jawadun karimun wa arhamar rahimin. Sai malai ce faslin, ko za mu yi gama wannan fasalin ko ba za mu yi gama shi ba? Ba zai gama ba ko? To sai mu tashi akan mata yi Umaru sabi bi salah, yaushe za a umarci yaro ƙarami da sallah? Yara ƙanana da ake ƙyale su a gida, mutum ya tafi masallaci, yayansa suna gida suna bacci, amma da za a raba kuɗi kuma a masallacin, tashi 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 tashi, wanke fuskar ka, wanke fuskar ka, a tafi masallaci saboda za a ba da me kuɗi. To wannan kaga sati mai zuwa sai mu dira kansu. Allah shirye da mu. To tambayoyin da suka zo sai mu amsa su, ko za su amsu? Wanda ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam ina roƙon addu'a, ina cikin bashi na gidan haya. Ubangiji Allah ta'ala baka mafita, Allah Ubangiji ya baka ikon biyan bashi. Ka yau ta maimaita addu'a na da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ta biyan bashi. Ina neman tsarin kai Allah daga me galabata daini wa qahar rijal. Ka yau ta maimaita ta, Allah ta'ala zai sauƙaƙe maka bashi. Sai ne ce assalamu alaikum, ina roƙon addu'a akan yara na ba su da lafiya, Allah ba su, Allah saka alkhairi. To Allah Ubangiji ya baka dama cin wannan jarabawar. Akwai ladanin wannan masallaci ma Malam Isa da wancan sati da muka sani 'ya'yansa biyu suna kwanciya asibiti da suke ta fama da sikila, Allah ta'ala ba su lafiya. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya tare da mu gaba ɗaya mu. Tambaya ta itace, ka san matsalar tambayar nan garin da kananci ake tambaya ba da Hausa ba. Tambaya ta itace, tambaya ta ita ce, ka bambanta tsakanin ita da ce. Wannan kananci ne ba Hausa. Ita ce, in ka raba kana so ka ce ita ce sai ka ce ita daban ce daban, amma kana haɗa ya zama mai itace. Mu kakatun da ƙwarai shawon Hausawa ne da itace muke tsammani za ka faɗi. Duk wanda ba Bahaushe irin mu ba ya samu matsala. To bari mu karanta tunda mun gane. Tambaya ta ita ce, idan mutum laluri ya same shi bai yi sallah ba biyar ba sai washe gari daidai misalin 11. Wai idan ya zo ramawa, to ban dai fahimci ba. Idan ya zo rama wata asubar ya zai yi? A 11 ka tuna? Lokacin za ka yi ta. Lokacin za ka yi ta. Duk da wasu suna cewa wai in ana bin ka salloli ta asuba, to ka bari sai asuba ta yi sai ka rama, ka yi ta da asuba. Waye baka labarin ranar za ka yi yamma? Ana bin ka magariba da isha'i, waye ce ma za ka kai su? Ai idza asbahta fala tantazir al-masa, wa idza amsayta fala tantazir as-sabah, wa khudh min sihhati menene sihhatika li saqamik. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In ka waye gari kar ka yi tsammanin za ka yi yammaci, in ka yi yammaci kuma kar ka yi tsammanin za ka yi waye gari. Ka riƙi damarka da kake da ita kawai ka yi amfani da ita. Amma sallah biyar ake bin ka, ka tuna so yanzu, tashi ka rama su gaba ɗaya. In ɗaya ce ake bin ka, lokacin za ka rama ta. Ba maganar wai sai lokacin wannan sallah ya yi sai ka yi ta gameji, ka yi ta jiyar ta yau a tare. Ka tashi ka yi ta yanzu, bashi ne ake bin ka. Mutum yana bin ka bashi a Maiduguri, sai kuka haɗu a nan Kano, sai ya ce sai mun haɗu a Maiduguri sannan za ka biya ni kuɗi na. Ya ce ga kuɗin ka, ci a bari sai mun je Maiduguri. Kai ma hukacin ina ne? Karɓi kuɗinka. An gaya ma babbar bare kowa ne yake da hankuri, yake da tausayi. Ba lalle ba ne kowa ne yake da hankuri yake da sai ce sai mun je can in baka. Wataƙila zai ce ma ana zuwa can kam kura ta batar da kuɗinta. Karɓa kawai yanzu. To da haka in Allah na bin ka bashi, ka biya yanzu. Mun fahimta? Ka biya bashi. Na'am.
Sallar asuba idan aka yi raka'a ɗaya, ta biyu, idan liman ya gama karatun sallah. Gaskiya ni masallacin da nake sallah sai in ji liman ya yi shiru. Ni kuma ban san wace addu'a ake yi ba.
Yana yin alƙunutu ko? Sallar malikiya yake muku. Wai masallacin da yake sallah idan aka yi sallar asuba, aka yi raka a farko, sai ji kuma da an yi raka ta biyu sai ji liman ya yi shiru ta asuba ko? Yana yin, in ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya tsit. Alƙunutu yake na malikiya, yana na qawaidi. Alƙunutu yake muku. Baya daga cikin sunna yin wannan shiru din. Abinda yake wajibi shine kana gama kai sallah, kai ruku. Wannan ba bai zo mutawatir daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am? Ban ji ba. To me zaka ce? Shi ma ya shiru, aka ba kai shiru. Magana zaka yi? Wacce kana bin limamin sai ya shiru, kai ma shirun zaka yi? A to tunda ya shiru kai ma kai shiru ai. Tunda haraka shiru ce gaba ɗaya da kai da shi. Wallahu alam. Allah ya datar da mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya amintar da mu daga abin da muke tsoronsa. ‘Yan kasuwanmu Allah ta'ala ya buɗa musu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu. Malamanmu Allah ta'ala ya ƙara tsare mu su ya gafarta musu. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Tarbiyyar ‘ya'yanmu da take lalacewa maza da mata, ya Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka gyara mana tarbiyyar nan. Waɗanda ake bi ba suka da suka nemi addu'a, ya Allah, da wanda ma ba su biya ba, Allah ka shiga lamarinmu ka biya mana basukanmu. Allah ka shiga lamarinmu. Tsananin rayuwa da ya tsanani, ya Allah ta'ala ka sauƙaƙa. Allah ka sauƙaƙa rayuwa ta yi tsanani. Kunci da ake ciki, ya Allah ka sauƙi a cikinsa. Allah kar ka ƙyale mu da wahalhalun da muke ta yi su zama babu mafita gare mu. Allah ka ba mu mafita. Allah ka ba mu mafita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.